Sannan kuma a zo a tilasta ma ka ci gaba da zama da ita, kuma har a ce wai baka riƙe ta ba ka tsine mata, za ta tsine, za a tsine ma albarka. Babu dalili a shari'a akan wannan dai addini, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai cousin ɗinta ne yazo yana son ta, ta ce wai amma ɗan fim ne. Ta ce tana ganin hakan zai zama matsala wurin tarbiyyar yaranta. Ta ce kusan shekara yanzu da rabuwarsu, ta yi ta istikara dai, to har ya kai kuɗi wani waje, amma yanzu kuma sai ya dawo dai ya ce ita ɗin yake so. To ita kuma tana ganin gaskiya kamar zai dinga kula-kula da sauransu, shine take so malam ya bata shawara ta aure shi a hakan ko kuma ta rabu da shi ta ci gaba da addu'a.
Shawara ta, duk matar da duk yarinyar da wani ya zo neman aurenta bata yadda da addininsa ba, kar ta aure shi. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam faɗa cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa, kuka yarda da halinsa, ɗabi'arsa. Annabi ya baki ƙa'ida, annabi ya baka ƙa'ida, annabi ya baku ƙa'ida sallallahu alaihi wasallama, sai wanda kuka yarda da addininsa shi zai auri yarku, sai wanda kuka yarda da ɗabi'arsa shi zai auri yarku. Don haka kina da choice, kina da zaɓi. Duk wanda ya zo baki yarda da addininsa ba, yana da wata aƙida ko yana da wata ɗabi'a ko yana da wani hali mara kyau, ɗabi'arsa bai da kyau, ko yana kan saɓo, kar ki aure shi, kar ki aure shi, kar ki aure shi. Ki dage da addu'a Allah canja miki da wani. Kuma hasashen da kike yi haka ne, a wanda bai shiga wannan harkar ba ma yake kule kule, ballanta wanda yake ciki kullum tsundum. Yawwa, ni dai shawara ta kenan, ki tsaya ki nemi mutumin kirki mai addini da kika gamsu da shi, tunda wannan dama kin nuna rashin gamsuwarki, ko zai je ya dawo sau 1000 ki rabu da shi. Allahumma illa in yana son ki ce ya daina abin da yake yi, ya yadda ya tuba, ya bar aikin da yake yi, ya bar sana'ar da yake yi, ya zo ya bi hanyar da kika ga ya dace da aƙida ta ƙwarai da hali na ƙwarai. Kin ga kin yi jihadi akan aurensa. In ya yadda ya bari tsakani da Allah, ba tuban ƙarya yi ba, aure shi. In ku baki da ƙarfin da kika isa ki raba shi da wannan abu, kuma kin san sai ya je ya yi alaƙa da matan nan, to ki rabu da shi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta fitar da miji har an fara magana aure, so sai ta ce ba ta son shi saboda ta ji ba ta son shi, sai ta ce ba za ta aure shi ba. To mamata dai ta dage akan lallai sai ta aure ta, ta ce wai asiri aka mata da sauransu dai. A ƙarshe dai yarinya ta haƙura ta aure wanda mamata shi ta takura. To ta ce daga baya kuma sai ya zo zama bai yi daɗi ba. Da abu ya faru sai ya ɗauka ya kai ƙararta wajen mamata, mamata kuma ta zo ta yi ta faɗa, ta yi ta faɗan maganganu ma dai wanda ba su dace ba. To yanzu ta ce har ya kai ita ba ta jin maganar shi, ba ta iya mishi biyayya kwata-kwata ma. Shine take so malam ya ba ta shawara ya kamata ta yi.
To ai daman asali malama tun da kika ce ba kya son sa, me kai kika aure shi? Mu dai muna gaya muku, duk lokacin da mace ta ji ba ta son mutum, to gwanda ta yi ƙoƙarin ta gamsar da waɗanda suka tilasta mata ta auri mutumin, ta ba su haƙuri, ta ce musu ba za ta iya ba saboda ba ta son su. Saboda ba a iya ɗauko soyayya ta wani a sa. Yanzu ni ina son misali injiniya ya auri wata, shi kuma a ra'ayinsa baya so ya aure ta. Duk yanda yake min da'a muna tare da shi, to fa ban isa in ɗauko soyayyar wannan yarinyar da ni nake so ya aure ta in sa masa a cikin zuciya ba, ba zan iya ba. Illa abin da zan iya ba shi shawara, in ya ga yana so ya ɗauka, in bai ga baya so kuma shine. To duk auren da aka yi shi ba shi soyayya, damun ƙarshen sa kenan. Kuma shi yasa manzo Allah ya baku yanci, ko mata ya baku choice, ya baku zabi. Yayi bayani a cikin hadisi, ya ce ita budurwa ba a auren da ita sai an nemi izininta. Bazawara ba a auren da ita sai an nemi umarninta. Annabi ya riga ya gama komai. Me yasa aka ce a nemi izininki? Dan a tambaya kina so ko ba kya so.
Me yasa aka ce a nemi umarninki? Dan ke kike da dama ki ga zaki iya zaman aure da wani, relationship da shi, ko ba za ki iya ba. Duk an ba ku wannan abun. To ana samun wasu iyayen sai su karya wannan doka da Annabi ya bayar alayhi salatu wassalam, sai su su ɗauke izinin da mace za ta iya bayarwa, su kawai sai su bar ce kawai ai. Yanzu wata tamun waya fatawa shekaran jiya take ce min, bana nan, tana ce min ubanta ya ce ko ta aure wanda ya kawo mata ko ya tsine mata albarka, ko ta aure shi ko kuma babu shi ba ita. Ta ce kuma malam, na rantse maka da Alkur'ani izu 60 gaba ɗaya. Tana kuka ta ce malam ka taimake ni, wallahi wallahi ba na son sa, kuma babana ya ce in dai ban aure shi ba sai ya tsine mini.
Allah sarki.
Yanzu wannan uban irin wannan tunani, tsohon tunani na jahiliya, har yanzu iyaye ba ku daina yin wannan abun ba. Wai ka ce wa yarka wai in baki aure wance ba sai na tsine miki. A'a, to ina yancin da Annabi ya bata na a bata shawara, a nemi shawararta, a nemi izininta? Yanzu dole ne abin da kai kake so sai yarinyar nan ta so? Mu ba su shawara su auri mutanen kirki, amma kada mu tilasta musu su auri waɗanda ba sa so. Kamar yadda su ma 'ya'yan kar su tilasta wa 'ya'yansu iyayensu su ɗauko mutanen banza su ce sai sun aure su a dole ko ubansu baya so, kar su yi haka, amma su karɓi shawarar iyayensu. Da haka irin wannan abubuwa da ake yi, ko uwa ta hau kujerar naƙi ta ce in yarta bata auri wani ba ita ta yi fushi da ita, ba ita ba ita. Wata wani ma ce ai wallahi ki tattara kayan ki bar gidan uban nan, ni ba uban ki ba ne in dai baki auri wani ba. To wanan ko mutumin banza ne, wanan ku kaza. Wata ce wallahi malam ko zance baya zuwa. Ta ce wallahi ganin sa ban taɓa, bai taɓa zuwa ƙofar gidan nan ba, an ce kuma ni zan aure shi. Ta ce kowa ya ba ma yi da shi. A haka za a yi auren a ɗauki yarinya baiwar Allah. Wannan slavery ne wallahi, wannan bautar da 'ya'ya ne, kuna wulakantar da 'ya'yanku, kuna tozartar da mutuncin 'ya'yanku. Ka tilasta wa mace ka je ka sa ta ta je ta auri abin da ba ta so. Ya za a yi a irin wannan rayuwa mai daɗi? Ya za a yi an shiga hakinta, an cutar da ita wallahi. Amma ku ba su shawara, in sun zo da abu mara kyau ku yi musu faɗa, amma magana ku tilasta musu je su auri namijin da ba sa so, shi yasa suke ta kashe su, ko kuma ake ta samun matsaloli, mutum ya kasa jin daɗin rayuwar aure da shi da matarsa saboda jarababbe ne ya ce sai ita, ita kuma ba ta ce ba ta so, iyayenta sun ce sai ya aure ta, sai ta aure shi. Wallahu alam. So ni shawara ta a nan gurin, ta ci gaba da tsayawa akan ra'ayinta, ta ci gaba da gamsar da iyayenta, ta ci gaba da yi musu bayani, ta ci gaba da addu'a da roƙon Allah, ta yi iyayen da za ta yi har Allah ya bata nasara.
Allah ya saka.
Allah ya kiyaye. In kuma bata yi ba suka fi ƙarfinta, sai ta miƙa al'amarinta ga Allah, Allah zai bata taimako insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta yana fama da matsala ta ƙwayoyin halittarsa dai akan sun kasa samun haihuwa shekara 5. Ta ce ya sha magani ya ƙi ya sha. Ta ce kuma ma yanzu ba soyayya ba mu'amala aure, duk ba ruwan shi. Shine take neman malam ya bata shawara.
Daman yana daga cikin aure, idan za a yi aure ya zama dole miji ya zama mai lafiya, mata ta zama mai lafiya. Yayin da ya bayyana cewa mijinki bai da lafiya, to kina da zaɓi, ko ki ci gaba da zama da shi haka ko kuma ki kashe auren. Abu na biyu kuma babu alaƙar aure, to me amfanin auren? Inda bai da lafiya baya iya yin alaƙar aure. Abu na uku, kina son haihuwa kuma ba a samu haihuwar ba saboda wata larura da yake da shi. Duk komai ya riga ya bayyana gazawarsa, kuma an ce nemi magani ya ƙi neman magani, shikenan sai ki nemi ya sauwaƙe miki, ki je ki zawarcin ki, Allah baki wani mijin ba shi ba. Kai tsaye kar ki ɓata lokaci. Allah ya baku zaɓin alheri kuma ya kare fitina. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wata baiwa Allah ce suka yi aiki da su kwanaki, sai auren ta ya mutu, tana da yara biyu, ta kwana biyu dai daga bayan shekara 2 haka sai ta samu wani manemi. Wai iyayenta suka hana auren, ta ce aka ce ya kawo kuɗin gaisuwa da lefe ga sadaki. Ya mata akwati biyu, wai sai suka ce sai an kawo kayan sa rana da sauransu, shi kuma ga abin yayi yawa sai ya ce ya fasa. Shine take tambaya wai dama haka ake yi a ce dole sai an matsa, ga ta ce bazawara, shine take tambaya saboda kawai wani ya ƙara zuwa ma a ƙara tsawwala masa, shine take tambaya haka addini ya ce ne ko ya?
Ba inda addini ya faɗi wannan, iyayenki ne 'yan gargajiya kawai. Iyayenki ne 'yan gargajiya, 'yan al'ada. Shikenan.
Za ki iya cewa ke kin yadda a yi miki aurenki da shi a haka. Magana wani kuɗin gaisuwa, ai ya ma yi ƙoƙari ma. Wani kuɗin kaza, hatta shi kuɗin auren ai ba addini ba ne. Al'ada ce kawai. Duka al'ada ne. In ya kawo alhamdulillah ya karɓe, kar a rabu da shi. Don ke ma kina kai mai gado da katifa. In bai kawo ba a je a aure da mutunci da kimantawa. Maganar kuɗin gaisuwa, kuɗin wane ne, kuɗin saka rana, kuɗin wace ce, ka riƙe su kuwa? Abubuwan?
Eh, kuɗin sa rana.
Kuɗin gaisuwa, kuɗin saka rana, sai kuɗin mai, sai kuɗin gaida kaka ko?
Duk dai gashi nan.
Da kuɗin ya gwalgwal, kuɗin da waye.
Duk ma ya bada wasu ya bada kuɗin gaisuwa, ya bada lefe, ya bada sadaki, ya yi akwati biyu.
Wallahi, da ba Da ba dan iyayenta bane da yance sun cuce ta wallahi. Suka raba ta da miji, amma dai iyayenta ne ba zan ce sun cuce ta ba. Injiniya a neme shi ya dawo kaji, ya je auri matarsa.
To shi ke.
Malam, aure yanzu wahala yake ba.
Wallahi da gaske.
A'a. Baiwar Allah bazawara ta samu dan zaurinta.
Wallahi.
Ya yi dan abin da ya mata dan akwatin ta biyu, me ake nema wani ba yanzu ba a yi ba.
Wallahi ba.
Malam, ka san wani me yace mun?
A'a.
Yace akarmaka Allah. Na ce haka, yace da Allah a nema mun wata mai sauƙin sha'ani. Na ce bai ma me ya faru? Yace kamar ya mai sauƙin sha'ani, yace wallahi malam ko na sadakin ma ne ba ni da shi. Na ce lafiyar ka kalau? Ce to malam in dai tana buƙatar namiji, tana buƙatar aure kuma tana da hali, a gaya mata ga wani shiryayye. Amma ni wallahi na sadakin ma ban da shi. Na ce to abinci ya za a yi? Ce Allah zai kawo.
Shikenan.
Kai, Allahu akbar. Dan haka ke ki nemo bazawaran nan naki. Idan a Kano kike, ki nemo shi ki haɗa mu da shi mu san kulle-kullen da zamu yi a san ayi auren nan.
Gaskiya.
A samu iyayen naki a musu magana in a Kano kuke. In ko ba a Kano kuke ba to a san da ya za a yi. Sai a sake wata shawara. Amma gaskiya ba a kyauta ba wallahi. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ‘yar uwarsa ce take gidan aure, mijinta yana da mata biyu, ita ce ta biyu. Matar farko tana da yara uku, ita kuma tana da yarinya ɗaya. Wai duk lokacin da ta samu ciki sai mijin ya matsa mata a zubar da shi. Wai ya ce yarinyar ta bata gama girma ba, kuma yarinyar ta kai shekara 3. Bayan wani lokaci ta sake samun wani cikin, ya sake ce mata a zubar. To tun daga wancan lokacin tana ƙoƙarin samun ciki amma bata samu ba. Kawai kwanan nan wai sai ta ji labari cewa uwar gidansa tana da ciki kusan wata 6 kenan yanzu cikin. Saboda haka ta ce mata gaskiya ya sake ta, ta koma gidan iyayenta. To shi kuma ƙanin nata sai yake ba ta shawara ta yi haƙuri ta ci gaba da zama, saboda idan ta bar gidan mijin nata ba za ta ci gaba da amfana da shi ba, za ta je ta zaman wannan ne.
To, Allahu alam, Allah ya sauƙi.
Shi ne suke.
Na farko dai ina ba da shawara wa iyaye mata, duk matar da mijinta ya umarci ta da ta zubar da ciki kar ta yi masa da'a, sai ta sanar da iyayenta kuma ta sanar da malaman addini. Alƙalla a samu malaman addini uku. A kai shi wajen malamin addini ya yi bayanin dalilin zubar da cikin. Malamai uku, saboda kar a samu son zuciya. Sannan kuma sai kin tanar da iyayenki. Amma ku daina bari haka kawai kin ɗauki ciki a ce ki zubar. In ya takura ki ce a mai gida an zubar. Nan gaba in ya ga cikin ya girma ki ce wallahi haka dai Allah ya yi ga yadda abin ya zo kuma. Zalunci ne wannan. Kaga yanzu wannan lissafin da ta yi, bayanin da ta yi, ita ce baya so ta haihu.
Ɗaya ‘ya'yanta uku kuma gashi ta yi na huɗu, ita kuma
Ta yi na huɗu, ita kuma guda ɗaya ana ta hana ta.
Shekara 3 yarinyar ta ce.
Eh, kawai ni shawarar zan bata yanzu, ta koma ta ci gaba da zaman tun da ba sakin ta ya ba, kar ma ta sake gaya mai ta ɗau ciki. Kar ta sake gaya masa ta samu ciki. Ka san wasu matan wawaye ne. Tana ɗaukan ciki wata ɗaya wata biyu, bini bini ta je ta gaya mai. Da kin ji ba lafiya ko larura kawai, tun da kin san halinsa, halinsa bai da kyau, baya son cikin. Tafi asibiti kawai kice za ki je ba ki ɗan jin daɗi, ki je ki awon ki bai ma sani ba. Kwarai kuwa, kar ki gaya masa. In ciki ya girma zai zubar ki ce a'a bara a zubar miki da ciki ba, ki koma gidanku ki ci gaba da jira. Wallahi wannan ba daidai bane. Wasu abubuwan wallahi ana zalunci, zalunci yayi yawa wallahi. Allah ya sauwaƙe. Dan haka ki koma, in kika ƙara samun wani cikin kar ki zubar. Ni shine shawarata. In ku kin gama ba za ki iya koma ba, in kika kashe auren ba ki saba Allah ba. Mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai muhawara suke da saurayinta, wai swimming pool suka je.
Me?
Eh, ita bari dai ka je fatawar.
Wai sai ya shiga swimming pool.
To yanzu Kai yanzu yar swimming pool ita Allah muna da mutane da yawa wallahi.
A'a, to ai shi a bari ya amsa mata, sai a mata wa'azin. Sai a mata wa'azin. So suka je swimming pool da saurayinta, wai shiga da ƙyar ya sha. Ya faɗa swimming ɗin nan da ƙyar ya sha. Sai yake ce mata ai da ya mutu gaskiya ya yi shahada.
A
Sai ta ce gaskiya wallahi ba shahada ya ba, ai ruwan ba babban ruwa ba ne, ba natural water ba ne. Wai ita wai ai ba wajen hutawa ba ne, ya ce ai duk ruwa ruwa ne. Shi ne take so wannan ya bambance musu.
Wannan makiri ne wato.
Wai ya bambance musu wai gaskiyar hakan.
Allah ya sauke.
Sai a mata wa'azin ƙasa ai.
Ita yanzu kaga mata, lamarin mata sai haƙuri. Ita yanzu hankalinta a kwance, ta ma turo mana tambaya ma suna ma zuwa swimming pool da saurayinta.
Gaskiyar ta faɗa. Ƙwarai kuwa.
Wato wannan zaure namu muna da mutane da yawa fa malam.
Ƙwarai kuwa.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke baiwar Allah kina jin karatun nan namu, har swimming pool ki zuwa da saurayinki a haka? Kuma kina aiko tambaya a haka. To Allah ya sa albarka, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ƙara miki imani ya sa ki daina zuwa swimming pool. Na farko dai haramun ne zuwa swimming pool ɗin da ke da shi gaba ɗaya haram ku kai. To ya za a yi a tafiya hanyar haram a je a shahada? Haram ne ma in ruwan da kuka je ku shiga haram kuka yi. Tafiyar da kika yi da ke da shi haram kuka yi. A cikin sabon Allah ne. Ki je ki gaya masa in ya mutu, idan ya mutu, da ya mutu a ruwan nan, mala'ikan azaba ne zai tare shi da guduma. Tare da ke kuma. Allah ya sauwaƙe. Mu je malam, iya nan kawai zan tsaya. Ba wani dogon ƙarin bayani.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce shekara 11 da mijinta, yaranta uku da shi, amma ya ce gaskiya wai shi iya yara uku zai haifa, su kaɗai zai iya riƙewa. Kuma wai sai ya zo yanzu yana magana aure. Wai amma ita gaskiya ta gama haihuwa da shi, kuma ta ce shekarar ta 30 kwata-kwata a duniya. Shi ne ta ce don Allah malam ya ba ta shawara.
Eh to, ina jin rabanta kenan ko? Ya riga yanke mata hukunci.
Ana sha'ani.
Ita ‘ya'ya uku kawai zai aure. Ai malam, maza suna sha'anin su a ƙasar nan.
Gaskiya.
Wato wani binciken da ne malam, kusan dai da ke kan na faɗi wannan magana wasu ɗauka ko abu nan, ba inda namiji yake more aure ya keta abin da ya ga dama, wato irin a Afirka ma a Najeriya.
Najeriya.
Wallahi. Kama karya da rashin kirki da yin abin da mutum ya ga dama malam, ka zo Najeriya kai aure mai arha da yin abin da ka ga dama. Yanzu kaga yanzu wannan Allah ya sauwaƙe dai. Ba abin da za mu ce illa ya riga ya yi tsarinsa da ke da shi kuma kuka yadda. Ya ce miki iya ‘ya'yansa kenan kuma kin yadda. Ta yadda ko? Injiniya, lokacin da ya ce mata iya ‘ya'yansa kenan, ai bai ce mata kuma ba zai ƙara aure ba.
Ba zan
Ka fahimta?
Kuma ita ma bata rubuta tambayar ba.
Kuma bata ce eh na yadda iya ‘ya'yanka kenan to amma kar ka ƙara aure. Ai mai wayo ne. Ma'ana ya gama haihuwa da ita ‘ya'ya uku. Ita ai hankalinta ya kwanta, ashe da ke mai wayo ne, nan gaba ku mata ku yi wayo ai. Yanzu wata wani ya aure ta, ita ce ta huɗu. Sai ya ce mata ba za ta ƙara, ba zai ƙara aure ba.
To.
Ta ce kai alƙawari ba za ka ƙara aure ba, ya ce ya yadda ba zai ƙara aure ba. Shikenan. Ha, daman tun da matarsa huɗu yana musulmi, ya za a yi ƙara aure? Ba zai ƙara aure ba. Sun yi sharaɗi, ya yadda a haka ba zai ƙara aure ba. To sai ɗaya ta mutu.
To.
Ko aurenta ya mutu, ko ya rabu da ita. Wancan sharaɗin yana nan? Lokacin da suka yi sharaɗin ai tana da su huɗu ne ai. Namiji yana da wayo. Matan ne ba a sa ganewa, ko ba sa zuwa islamiyya ne, ko ba sa zuwa makaranta, ko ba sa tambaya malaman addini. Da haka ni shawara ta, waɗannan 'ya'ya uku ki yi addu'a Allah sa musu albarka, ki dage ki ci gaba da haihuwa. In ya bar ki na miki murna, idan ya hana ki kina da zaɓi biyu. In kin ga kina da buƙatar sai kin ƙara wasu 'ya'ya bayan 'ya'ya ukun nan, to ki gaya mai ke fa kina buƙatar ƙarin 'ya'ya, ko da shi ko ba da shi ba, amma kin fi son da shi. In ya yadda Ku ci gaba da zama. In bai yadda ba, kina ganin ke kina buƙatar ƙarawa, zai iya sawwaƙe miki ki je ki ƙara wani auren, ki daɗa ƙara wasu 'ya'yan a waje. Idan kuma ya fi ƙarfin ki, ya ce haka za ki ta zama, kina ganin amaryarki tana ta haihuwa, ke kuma kin rufe ƙofa, kin yadda da wannan ƙasƙancin, haka kika zaɓa, to a shari'a baki saɓa wa Allah ba, kin yi daidai tunda ra'ayinki ne. Ina fata ana fahimta. Ai ba cewa aka yi dole dole shi ma sai ya haihu ba da ke. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun rabu da mijinta yanzu kusan ya kai wata 5, ta ce ba ta ga al'ada ba. Kuma ta ce ta je asibiti an bincika, an ce mata ba ta da ciki. Shi ne take tambaya ya idda ta take, wai ta fara kula samari ko kuma?
Kar ki kuskura. Samari kuma?
Eh, wai zaurawa take nufi.
Ya kamata a rinka bambancewa.
Eh, haka ta ce.
Mai kula samari ai budurwa ce ko?
To ita haka ta ce dai.
Ko dai neman dai daga aji ne ko?
Eh, ta ce.
Bai halatta ba. Za ki zauna ki ta jira har sai jini ya zo. Idan ya yi ɗuli ya ɗauki lokaci bai zo ba, ki tafi asibiti su je su baki magani ko su duba me dalilin da ya sa jinin ya tsaya. Amma lalle sai kin yi jini uku. Lalle in shekara 2 zaki ko 3, lalle sai kin yi jini uku, sai dai in kin kai shekarun da gaba ɗaya kin daina al'ada. To wannan kuma sai ki lissafi da wata 3. Na'am.
Akwai wacce ta ce ita ma shayarwa take. Ita ma in tana shayarwa bai ba ta al'ada. Sai ne ta ce Yawwa.
Tana da hanya biyu. Wanda aka sake ta tana shayarwa. Galiban mata idan suna shayarwa ba su al'ada. Ko dai ki ci gaba da shayar da ɗanki sai ya shekara 2 har sai ya cika yayansa, in kin yaye shi sai ki kama jini 3 sai ki aure, ko kuma ki yaye yaron da wuri. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shekara 2 ne yaye ga wanda yake so ya cika wannan yaye na shekara 2. Wanda baya so kuma zai iya yaye ɗansa ƙasa da shekara 2, da haka kya iya yaye shi don ke aure. Allah saka da a cutar da jaririn. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan mace tana jinin haihuwa kafin kwana 40 sai ta yi wanka ta fara sallah. Sai bayan kwana 2 sai jinin yana ya dawo amma kaɗan kaɗan yake zuwa. Kuma har kwana 40 bai tsaya ba. Shine tambayar da take wai za ta dinga yin wankan tsarki ne kowace kafin ta yi sallah kullum? Shine
Jinin haihuwa, jinin biki, abinda sunna ta tabbatar a hadisi shine kwana 40 yake. Kwana 40 za ki jira shi kwana 40. Amma idan alama ta ainihin ɗaukewa ya tabbata kafin kwana 40, to zai iya yiwuwa ki wanka ki ci gaba da sallah, a ci gaba da alaƙa ta aure kafin kwana 40. Amma idan har kin yi wanka kuma kafin kwana 40 ɗin ya sake dawowa, shi ɗin ne dai, to kenan daman ba tafiya yi ba. Ba tafiya yi ba, za ki zauna ki jira shi. In ya cika kwana 40 to sai ki wanka. Duk abin da ya biyo bayan kwana 40 wannan za a ɗauke shi a matsayin jinin rashin lafiya ne, jinin rashin lafiya ne. Shikenan za ki wankan ki ci gaba da sauran mu'amaloli bayan kwana 40. Wallahu alam. Na'am.
So za ta dinga mai wanka kullum kenan tunda na rashin lafiya ne?
Ok, wannan in ta ga dama za ta iya yi, ko ta sake alwala ko yaushe. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa macen da yake tare da ita ne amma bai aure ta ba, amma an bashi ita. Shine ke tambaya zai iya kawo mata maganin ƙiba ta zama wai ƴan lukuta? Yake tambaya
kamar ya ban gane wannan bayanin nan.
An bashi yarinya amma ba a ɗaura aure ba.
Saboda busasshiya ce?
Eh, da alama ba ta da jiki gaskiya. Shi kuma so
To ba a bushe ganta yace yana son ta ba?
Eh, to amma yana buƙatar ƙibar, eh.
To ai malam su mutane ganewa ne ba sa yi. Kullum abu yanda Allah ya yi shi ku bashi. Yanzu galiban injiniya in ka ga yarinya a bushe a titi a waje tana budurwa, tana yin aure, wallahi wasu zaga sun yi ƙibar su. To.
To a batta ta yi wannan ƙiba na halitta, natural ƙiba.
Ba na magani ba.
Ba na magani ba.
Na illa, musamman ma magungunan da ake mafi yawancinsu.
Magunguna na illa ne, illa ne, illa ne.
Kaɗan ne sahihai.
Aka kalla. Kuma yanzu fa bai mallake ta ba.
Bai mallake ta ba.
Bai aure ta ba.
Ya zo ya fasa.
Yawwa, don haka ka batta, insha Allahu murnar budurci, a wannan mai ake cewa amarci, galiban yarinya ramammiyar yarinya galiban da take ƙeƙashe, akwai su irin wannan masu albarka, tana yin aure zaka ga ta fara yin ƙibarta, sai ta yi normal, kuma ƙiba mai kyau, abin sha'awa. Ba wannan ƙiba na kumburi ba. Kar ka kuskura, kuma ke karki yadda, kada wata yarinya ta yadda wani saurayi ya kawo mata wai maganin kumburin jiki, maganin Shaka fashe.
Shaka fashe.
Wallahi kiya je ki fashe kafin ki aure shi. Kar ki kuskura, kuma kai baka da yanci, baka da haƙƙi. Yawwa, Allah ganar da mu, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ta ji hadisin da ake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan waswasi, wai yake cewa idan ya zo maka kayi a uziya sau uku a hannun hagu. Shine take tambaya wai idan tana sallah sai abin ya zo mata, za ta yi uziyar ne sannan ta sake wata sallar?
Ba sake sallah za ta yi ba. Hadisin ya zo haka, wani daga cikin sahabbai ya tambaya, kuma haka malamai suka ba da fatawa, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana cikin yin sallan za a yi, ana cikin sallan za a yi. A wasu malaman ko wata riwaya aka ce mutum ya yi hadda tofi, amma a cikin ihraminsa haka sai ya a'udhu billahi, sai tofa haka yadda sautin bai zai fito ba a cikin ihraminsa haka, ko kuma a gefe haka. Da haka ba canja sallah ake ba, ci gaba za a yi. Eh, ci gaba za a yi. Shi ma karatu ne wanda nassi ya tabbatar da a yi shi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai masu yawan fama da waswasi, masu ma suna yawan rubuto tambaya, me ya kamata su dinga yi?
Mai waswasi ya rinka yin alwala kullum. Mai ciwon waswasi ya rinka zama da alwala kullum. Mai ciwon waswasi ya rinka karanta kula a'udhu birabbil falaq da nasi akai akai, ya mai da ita wuridinsa. Mai ciwon waswasi ya daina yin fitsari baya yin tsarki na sunna. Mai ciwon waswasi ya daina zuwa yana yaye al'aurarsa yana fitsari a bakin titi, kowa yana kallonsa. Amma dai babban maganin waswasin nan shine yawan karanta a falaki da nasi da kuma zama da alwala, musamman kuma suratul baqara idan an samu dama ana karanta ta an kyauta, tana maganin abubuwa da yawa. Allah ganar da mu, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da aure, yara biyu, mijinta baya gari, yayi tafiya yau wata 6 gashi, tace sai shekara 2 bai dawo ba saboda a wata ƙasa da yake aiki. Tace sun yi da shi akan za su je daga baya da yaran su, yanzu kuma ya ce a'a, wai saboda kuɗin jirgi. Sai dai wai ya dinga tura mata kuɗi ta yi kasuwanci, amma shi wai zai yi aure saboda ba zai iya shekara 2 babu mata ba. Ta ce mata to shi ita kuma fa za ta iya wannan shekara 2n babu
Miji?
Babu miji. Wai sai ta ga kamar abin da ta faɗa masa bai mai daɗi ba, shine take so dai malam yanzu ya bata shawara.
Shawara shine abin da kika faɗa daidai ne, ba kuskure kika yi ba. Ban sani ba masu sauraron mu suna jin irin wannan abubuwan da suke faruwa. Mutum yana da mace, ya ɗauki shekara 2 bai zo wajenta ba, yana jin ya matsu saboda bai da mata a kusa da shi, yana tunanin bari ya je ya ƙara wani auren bayan shekara 2n da bai zo ba, bari ya ƙara aure. To ita ba ta da haƙƙi? Duk abin da aka gina shi akan zalunci, dama akan zaluncin zai ƙare. Wannan fatawa ce ta zalunci, ko in ce wannan ra'ayi ne na zalunci mai gidanki yake kai, kuma ba laifi kika yi ba da kika gaya masa, a mai gida, tun da kai ba za ka iya haƙuri ba mace ba, to ni kuma an gaya maka zan iya haƙuri ne wannan shekarun ba namiji. Ba ki saba wa Allah ba, kuma ba bakar magana kika gaya masa ba. Kuma lalle ki dage, lalle sai ya kai ki inda yake, ko ya baki tikiti ki rinka zuwa, tunda har yana da kuɗin ƙara aure a can, yana da kuɗin kama haya a can, yana da damar da zai in ya ƙara aure kam ai sai ya ma shekara 5 ma bai dawo ba. Kai, ki ƙara da iyayenki a yi masa magana, ko ya zo ya ɗauke ki Ya kai ki ki dan huta wata 2 wata 3, a ajiye yara a gidan kakanni, dan ana fakewa da yara, ai kina da yaya, kice ba komai zan ajiye su, kai ko mai shayarwa ne yaye shi a miki tikiti ki tafi. Ai miji ba wasa bane.
Gaskiya ne.
In bai zai yi ba, ya bugo jirgi ya zo ya miki wata 2 wata 3 kina tare da miji. Irin wannan aure da ake yi, mutum ya yi auri mace ya jefar da ita ya tafi, wallahi akwai zalunci a ciki wallahi. Kuma ni abin da yake ban mamaki, injiniya, wato gaba ɗaya an mai da abin halal, ba wani maganar larura ba. Wani fa gaba ɗaya rayuwarsa kurin ya auri 'yar mutane ya jefar da ita, yana can wata ƙasa, bai da ranar dawowa, kuma ba wanda ya sai kafa mai doka ya ce dawo bayan wata kaza, babu. Malam, ka samu mace tana zaune shekara 3 4, wallahi akwai wanda aka ce mini shekarar ta 7 tana zaune tana jiran mijinta ya ƙi zuwa. Shekara 7 dan bala'i. Kuma yana raye, yana da hali, yana da iko. Wasu suna neman matan banza a can, wasu kuma ya je ƙara wani auren a can, wani kuma haka kurin shakiyanci ne da rashin tausayi da rashin jin ƙai kurin. Wallahi zalunci ne wannan, wallahi ba daidai ba ne. Kuma ni ina ba da shawara wa iyayen yara, ku ji da kyau, duk wanda wani zai zo auren yarsa kuma baya tare da ita za su zauna, to a yi da wajewa. Yaushe za ka dawo? Sannan aikin nan naka akwai ƙarshen dawowa? A'a, yaushe za ka ɗauki matar ku tafi da ita? To in baka samu ɗaukan ta yanzu kusa ba, wata nawa za ka rinka zuwa? Kar ku yadda ku ba da 'ya'yanku ba a yi wannan yarjejeniyar ba. Kar ku yadda, kar ku yadda. In ba haka ba, ya haƙuri ya je can ƙasar da yake aure. Amma wallahi kuna zaluntan 'ya'yanku. A auri yarinya budurwa, kurin mutum ya tsallaka wai sai bayan shekara 4 zai dawo. Shekara 4 ba? Shekara 4. An taɓa zuwa an mun wata fatawa, raina ya ɓaci wallahi, da ka san in saka duka a cikin fatawar na haka na ji. Yarinya ce budurwa malam, ana mata aure, daga yin aure fa wai sati 2 wai miji wai ya samu admission zai tafi wata makaranta karatu. Ya tafi. Kuma wai digiri zai yi. Wai kuma ba da kuɗin tikiti ya dawo. Shekara 4. Ta ce yanzu shekara 4 zan zauna ina jira sai ka gama digiri in dawo. Digiri? Me ya kai ku ku je ku yi masa aure a wannan yanayin? Babu dalili a kai. Babu dalili, ya haƙura. Ya haƙura. In yana da hali ya auren sai rinka zuwa, bai da hali ya haƙura. Ko ko ya ɗauki matarsa ya tafi da ita. Amma maganar a tafi a bar mace ba a zuwa kanta, ba a zuwa a same ta, wallahi zalunci ne wannan. Wallahi ko da kuna yi, kuna zaluntar 'ya'yan mutane ne. To abin da ya faru shine da ƙarshe dai yarinya sai ƙannen miji suke zuwa suna taya ta kwana malam. Shi yana can yana cin takarda, yana cin digiri. Ga ƙannensa kuma sun zo suna kwana, wai suna taya wai wa yarinya budurwa ya shekara 10 ko 20 bata rufa ba. Wai tsoro take ji, an tambatsa mata gida kuma fa. Amma fa ba kuɗin tikiti a zo a gama ta, kuma ba kuɗin tikitin da za a tura mata aji. Da ƙarshe dai yarinya kam sai ta ɗauki ciki, cikin wa cikin ƙannensa. Wai shine wai aka zo wai saboda renin hankali, wai ana mana fatawa, wai ya hala, wai yanzu wannan cikin ya za a yi da shi? Na ce ni za ku tambaya? Wai ya za a yi, wai me hukuncin wannan cikin? Na ce ku je ku tambayi uban yarinya da uban yaron. Ba kyau wallahi irin abin da kuke, ba kyau. Allah ba ku ikon gyarawa.
Allah ya rufa.
Mu dai muna faɗa muku kullum, muna maimaita muku, ba wani dalilin da uba zai zo yana wani rawar jiki wai za a aure yarsa, wani zai aure yarsa, wai yana ƙasar waje, yana ƙasar waje, lalle sai an yi yarjejeniya, ko ka ɗauke ta ka kai ta, ko kuma ka rinka zuwa bayan lokaci kaza, in ba haka ba kuma ka haƙura ta auri wanda yake nan, shikenan. Amma akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba. Amma fa in macen ita ta ji ta gani ta sarayar da hakkinta ta yadda, haza wassalam, wallahu alam. Wannan mata an shiga hakkinta, an shiga hakkinta. Ina ba da shawara ta je ta sanar da iyayenta da kuma magabatanta, a je a duba me ya kamata a yi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan Aka mutu aka bar wa mutum gado, wai wannan gadon duk yawansu ba za su yi albarka ba. Sannan wai idan ya haɗa su a kuɗin sama, dukiyar sama, wai duk sai sun ƙare. Ya haɗa su yana kasuwanci da su kenan misali.
Gaskiya ba haka ba ne ba, cewa wai dukiyar gado ba ta da albarka, ba haka ba ne, ba haka ba ne, babu dalili akai. Al'ada ce kurin ta mutane. Allah ya kiyaye mu da ginuwa akan al'ada ba addini ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai zai ƙara aure amma a gidan haya yake, amma yana gina nasa. Ya ce duk hanyar da zai bi wai ya kauce wa auren nan fa aure ya ƙi, ya gagara sai an yi auren nan.
Ha, tunda yana so ya zai kauce.
Wai sai ya ɗauki
Ni mutane wai me suka mai da mu ne suke mana irin waɗannan tambayoyin ne? Wai me aka mai da mu ne? Wai ba mu sun ɗauka ba ma ganewa ne ko me ne? Ko kai ne baka fahimta ne?
A'a, duk muna fahimta.
Yanzu namijin da ya shirya zai aure shine zai ce wai yayi ya kauce aure, wai ya ki zuwa, shi fa zai auren.
Ka san akwai cingam ne.
Shi zai je ba da sadaki.
Eh, akwai cingam ne a matan. To Ya ce sai ya haƙura da ya ɗauka abin Allah ne ya kawo abin.
To gaskiya ne.
To amma matar shi ta ƙi ba. Ta ce in dai har sai ya ƙara aure, wallahi bai sai dai ya sake ta.
Shine bayani.
Ya ce kuma ga shi yaransa biyu.
Hajiya Qalat kenan.
Yaransa biyu da ita. Ya yi duk wata nasiha da ya kamata amma ta ƙi ji. Ya tambaye ta me yasa wai take so ya sake ta, ta ce kawai saboda zai yi aure. Shine ya ce dan Allah me ya kamata ya yi?
To injiniya, mu duba tambayar nan ta ɓangare guda biyu. Yanzu mutumin nan yana cikin gidan haya.
Amma yana gina nasa.
Yana gina nasa. Kai ka san irin rayuwar da take a gidan hayan?
A ba
Ka san irin matsin da take ciki?
Ba sani
Ba a sani ba. To wala Allah tana da wani uzuri ne. Tana ga a'a, tana cikin matsi, tana cikin takura, suna biyan haya, suna biyan kuɗin makarantar yara, kuma ga gida yana ginawa. Me yasa zai ɗebe kuɗin da zai je ya kammala musu ginin gidansu su tare, ya juyar da wannan kuɗin ya je ya ce zai yi ƙara aure? Eh, wani zai ce ai ra'ayinsa ne, kuɗinsa ne, ya ƙwarai ko yana da yanci. Wani zai ce a to bai halatta ya zauna da ita a gidan haya ba, duk ya halatta. Amma ita kuma ai tana da hakki ita ma a matsayinta na 'yar adam, ai ba baiwa ba ce. Ita ma tana buƙatar ta saki, tana buƙatar ta yi rayuwa mai inganci. Dole mace tana zaune da mijinta ita ma ta walwala. Ba za a taɓa haɗa rayuwar gidan haya da kuma rayuwar gidan da mutum ya mallaka ba. Da haka ita wannan baiwar Allah, ni ina ga uzurin da za a yi mata, gani take ba a yi musu adalci ba, ba a gina musu gidan da za su zauna ita da 'ya'yanta ba, kuma za a je a daɗa gayyato wani nauyi kan nauyi. Yanzu yana tare da ita, bai iya kammala gidan da zai zauna da shi da su ba, tana ita ɗaya, sai bayan ya auro mata ta biyu shine zai iya kammala gidan? Ka fahimce ni nan naka in baka tare da ni akan wannan fatawar. Ba ina nufin cewa dan mutum yana gidan haya ba zai ƙara aure ba, ba haka nake nufi ba, saboda kada mutane su mun fassara. Amma ni ina magana ne akan ya kamata da matarsa take ganin abin da ya fi dacewa, ya kamata ga abin da ya kamata yi. Kuma ita ma yar adam ne, dole mu lura da hakkinta da kuma bukatarta, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
To sai ta kafa sharaɗi, sai ta ce in dai haka ne, ita kawai sake ta, ita ba za ta zauna da shi ba. Me dalili? Kaga ta ce fa yana gini bai gama, zai ƙara aure.
A'a, Kawai ita ta ce saboda zai ƙara aure.
Eh, to
Ba cewa ce a bari a gama gini ba.
To shikenan, idan har ta ƙulla alaƙan a cewa zai ƙara aure bai gama gini ba ne.
A ba magana.
Ka gane? To shikenan, kai mata lauya. Idan ko magana ne da biyu, kawai saboda matarsa, a saboda ita ba ta da ra'ayin ta zauna da kishiya, ta ce zai ƙara aure za ta rabu da shi, to nan ba ta dalili, ba ta da hujja, a saboda ba ta isa ta hana shi ya ƙara aure ba, ko ba haka ba ne ba? A duk da ya ba da uzuri cewa ya yi ya kauce wa auren, abin ya ƙi kautuwa, kuma zai iya yiwa ubansa ne ya ce ya yi, zai iya yiwa mahaifiyarsa ce ta ce ya yi, zai iya yiwa wani na mutunci ne, zai iya yiwa akwai dalilai da yawa da kan sa namiji ya je ya ƙara aure ko da bayi da ra'ayin ya ƙara auren, amma wani condition yakan iya warranting ya sa dole ya je wannan auren ba yanda zai yi.
A nan ba ta da hujja, ba ta da dalilin da za ta hana shi ya ƙara aure. Amma ni a nan ina ba shi shawara ya je ya ci gaba da rashinta, ya ci gaba da bata haƙuri. Ba mamaki ya mata alƙawari ne ya ce ya aure ta ba zai ƙara aure ba. To muslimuna ala shurutihim kenan. Ba mamaki. Kar ya sake ta, injiniya, kar ya sake ta, kar ya rabu da ita. Mata yan rarrashi ne, yan rarrashe ta ya ƙara aurensa.
Ko ya kai ta umra.
Eh, to ba laifi tunda yanzu ana ɗan dalilin kai matan umra, a kai ta ya kama mata Daru Tauhid ko Hilton ko Jabal Umar, ya ajiye ta ta ɗan shakata, insha Allah su je su dawafi tare, ya dawo kuma ya buga mata kishiyarta. Allah sa albarka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah tana so, oke, yake cewa yana so a yi wa iyaye wa'azi, a ja hankalinsu akan hana ‘ya'yansa auren matan da suka girme su. Ya ce ko da kuwa matan nan da za su aura sun kasance masu tarbiyya. Shi ne ke tambaya menene wai hukuncin matar da ta hana auren ma ita kanta, mamansa kenan ina ga yake tambaya.
Mamarka mamarka ne, Allah ya mata rahama, Allah ya saka mata da alkhairi da hidimar da ta yi maka da taimakon ka da ta yi. Kawai hukuncinta ta hana ka aikata abin da kake so. Ta hana ka aikata abin da take so. Sannan abu na biyu, ba ta da hujja, ba ta da dalili a shari'a. Sai dai in ta hango wani abu ne da mu ba mu sani ba, malam.
Gaskiya ina faruwa.
Yawwa. Amma ina so a fahimta, a zahiri ba haramun ba ne mutum ya auri matar da ta fi shi a shekaru. Wannan an samu magabata da yawa sun auri wanda suka fi su a shekaru. Ina fata ana fahimta. Ba haramun ba ne saurayi ya auri bazawara farkon aurensa, ba haram ba ne. Kuma ba aibu ba ne, kuma ba laifi ba ne. Dan annabi ya yi ya auri na Khadija radiyallahu anha. To amma na biyu, wani lokacin malam, iyaye suna iya hango wani abun da ɗansu bai hango ba. Ka san masu fatawa sukan iya ɓoye aibun abu sai su maka tambaya.
Iya Suke so su tambaya.
Ka fahimta? To ba mamaki yanzu haka matar da zai auren tana da wata illa, tana da wani aibu, kuma uwarsa ta ga aibun, ta ga illar, ba matsalar shekarun ba ne ma kaɗai. Kawai yanzu ya yi amfani ne la'alla da shekarun. Ta ce a'a. To kaga idan tana da hujja, tana da dalili da ta dogara da shi, to anan dole sai an san dalili da hujjan da ta dogara da shi kafin a bashi fatawa a ce ya halatta ko bai halatta ba. Don haka ni fatawar da na bayar na farko dai addini ba haramun bane, amma in mahaifiyar tana da hujja, tana da wani dalili karɓar da barkaɓɓe wadda mu ba mu sani ba, to ya haƙuri ya yi mahaifiyarsa biyayya, ya mata da'a, kada ya saba musu. In ya saba musu kuma zai ga abin da baya so. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai group ne na mata sai ake sa challenge haka. Challenge shine kamar a ce gasa haka, a ce to sai a sa challenge na istighfari, sai a ce mutum ya 10,000 ko ya 12,000 ko 20,000.
Ya za a gane yayi din?
Ina ga in an yi za a zo a ce an yi. Ko a ce hasbunallahu wa ni'mal wakil sau 2,000, ko a ce la haula wala quwwata sau 3,000. Shine suke tambaya wai dan Allah hakan daidai ne? Sannan ya magana istighfarin da za a ce kayan yayi haka ko kuma?
Ita ibada ba a yin ta a caca. In na ce a caca, a ce mutum ya yi kaza, in ya yi kaza za a ba shi kaza. Ba a yi bauta Allah da wannan. Ana yin bautar Allah ne tawayyan. Mutum yana da ra'ayi, mutum yana so, yana da ra'ayi, yana so ya je wannan abu. Asalin bauta Allah kenan. Da haka batun aje a tura a Facebook ko a WhatsApp a ce a yi kaza, a yi kaza, ka zo kuma kana faɗa ka yi. Abu na biyu, abin da zai nuna haramcin haka, riya tana shiga ciki. Duk ibadar da riya ta shiga ciki ta lalata ta. Dan ka yi istighfari miliyan 1 ka zo ka faɗa a duniya cewa ka yi. Kuma shi wanda ya sa ɗin cewa aka yi idan ka yi ka zo ka gaya masa. Asali ita ibada cewa aka yi mu yi ta a ɓoye, kar mu bayyana ta. Da haka bisa waɗannan dalilai nake ganin rashin halaccin wannan ɗabi'a, kuma ya kamata musulmi ya nisance shi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su uku ne a wajen mijinsu, sai Allah ya jarabce ta da cutar asma. Likita ya ce mata ta rage yawan zuba ruwa a kanta. To kuma sai ta faɗa wa mijinta, tunda ta ce akwai wasu matan Irin dai a ɗaga mata ƙafa, sai ce wallahi wai ƙarya take, ya za yi likita ya hana ibada aure? Shine ta ce wata shawara malam zai bata, gaskiya ta ce ciwon yana damunta.
Shawara shine Allah ya jarrabe ki da miji mai tsatsauran ra'ayi da kuma rashin fahimta. Da haka dole sai an fahimtar da shi. Kada ki masa da'a ya halakar da ke. Matuƙar likita ya baki doka cewa ki daina zuba ruwa a kanki akai-akai da yawa, to ki sanar da mijinki, kuma ko da ya neme ki ce a'a. Sai iya daidai lokacin da masana suka baki doka ki amfani da ruwa a wannan ki. In bai aminta ba, ɗauke shi ku tafi da shi wajen likita, ba magana ya ce ƙarya kike. In ya takura, kira mahaifinki, kira ɗan uwanki a masa bayani. In ya matsanta, a kira likitan a tambaye shi a gaya masa, amma kar ki masa da'a ya zo ya kashe ki dare ɗaya. Ya je dalilin wannan ki je ki sa wa kanki ruwa ki halaka. Kar ki masa da'a kan wannan. A yi ƙoƙari a fahimtar da shi, kuma alhamdulillah yana da sauran mata, yana da zaɓi, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya kishin ta gaskiya. Ta ce idan zai shigo da abokansa sai dai ita ta sa hijabi, amma ba zai ce irin za mu shigo ba sa hijabi, shi ba ruwansa. Kuma ya ce mata duk inda za ta je ba damuwa, za ta iya fita. To shine ta ce gaskiya ba ta jin daɗin hakan, shine take neman.
To shawara ita kar ta je duk inda za ta je ɗin. Kar ta yawaita yawo. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Qur'ani ne ce ku zauna ku tabbata a cikin gidajen ku, daina fita fita na jahiliya da ba sababi babu dalili. Ko da shi ya sake miki, to ke karki sake sama da sake wadda shari'a ta miki. Abu na biyu, ki daina bari yana gayyato miki maza cikin ɗakin ki ba tare da izinin ki ko kin kimtsa ba. Kamar yadda ke ba za ki ɗauko maza ki kawo masa gidan shi ba sai da yaddarsa sai da izininsa, to kuma shi ma bai halatta ya rinka kawo miki maza kanki ba. Na'am, gidansa ne, ba za a hana shi ya zo da wani abokinsa ba, amma idan sun zo ki rufe ƙofa, sai kin saka hijabi ki rufe jikinki, ko ki tashi ki bar gurin ki ɓuya a ɗaki ki rufe gurin. Amma ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ne ya jarrabe ki da miji wanda yake bai da kishi, sai ki tura shi makaranta ya je ya ta sauraron malamai da kuma sauraron wa'azi. Wallahu alam. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wanda take cewa wai jinin haila idan ya zo ƙarfe 5 na asuba, bayan kwanakinsa da ya gama sai ya ɗauke 5 na yamma, wai salloli nawa za a rama?
Ƙarfe 5 na asuba ya zo?
Eh, a san da ya zo, ranar da ya zo.
To idan asuba ɗin ta shiga har lokacin ƙarfe 5, kamar ta shiga 5 saura, to akwai asuba, za ta rama asuba. Sai kuma ya ɗauke ƙarfe 5, to za ta rama la'asar. Eh, na'am.
Wannan take cewa tana da yara suna da maƙota wanda ba musulmi ba, to shine take tambaya wai abincin Christmas ana ba wa yaran, shine take tsoron wai Allah kala kama ta da laifi.
Kar ta bar yaranta su ci. Kar ta bar yaranta su ci. Sai ta hana su, ta yi musu hikima ta hana su ci. Na'am.
Wannan take cewa ana bin ta azumi na wata 1 da kwana 14, to an mata CS, an mata wannan kenan Lokacin haihuwa ta an mata tiyata ta haihu, to sai to bata rama azumin ba, kuma bata yi su cikakku ba, tana fatan in ta warke za ta rama.
Tiyata.
To kuma ta ce tana fama da matsananciyar ulcer da ta takura mata, ba ta iya riƙe yunwa ko kaɗan, kuma an ce wai kar ta ciyar. Shine abin yake damun ta take cewa.
A'a, idan tana da larura, wanda yake da ciwo yake da larura, za a ce kar ya ciyar. Wannan wace irin fatawa ce? Tunda baki da lafiya, kina da uzuri, za ta iya ciyarwa. Tunda daman ciwon da aka ce ba za ta ciyar ba, ciwon da ana tsammanin zai iya warkewa ko gobe ko jibi.
Ba za ta ciyar.
Amma ciwon da ake tare da shi muzmin, marad muzmin, ciwon da yana ɗaukan zamani da lokaci ba san ranar warkewa ba, ciyarwa za ta yi.
Sai likita ya tabbatar kenan.
A'a.
Ko ita da kan, ka san wasu da kansu za su ce kawai ulcer nake yi, ba zan iya azumi ba, zan ciyar.
Eh, to amma akram kallah, ai ta ce maka ba ta iya riƙe yunwa ko da yaya. Yanzu wannan likita ne zai iya gane ba ta riƙe yunwa? Ita ce ai. Ta ji tsoron Allah kawai, ta riga ta sani tunda zai ba za ta iya riƙe yunwa ba ko ya ta ba ta iya azumi ba. Kun ga addinin musulunci sauƙi ne, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Ba wani kunci a cikin addini. Ki je ki ciyar tunda baki da lafiya, ran da kika warke ki ci gaba da yin azumi kawai, shikenan. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa wai haramun ne ba wa yaro mama bayan an yaye shi? Kamar in ruwan nonon ya riga ya ɗauke, wasu zaka ga kuma yaro in yana kuka za a zo a sa shi, shine take tambaya wai ta ji an ce haramun.
To ai babu maman, dan an bashi ana rarrashin sa, ana bashi yana dan tsotsa yana wasa, nan ba laifi ba ne tunda ai babu maman. Da ma a ce an bashi maman ya riga ya sha ne kuma an sake dawo da shi, wannan kuma bai kamata ba gaskiya. Amma babu maman, tunda babu nonon, kawai dai ana masa wasa ne da shi, to wannan bai kamata ba dai shi din ma hakan, amma dai bara a ce haramun ne kai tsaye ba, wallahi alam, a iya sani na.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarsu ta rasu ta bar su su shida. Bayan rasuwar sun ga rayuwa sosai, musamman ita ta ce ta yi zaman gurare daban-daban ba ta jin daɗi, har dai ta zo ta yi aure. Mijinta to yana da rufin asiri sosai, duk wata buƙata yana mata kowace iri ce. To amma babanta da matar da ya aura da sauran 'yan uwanta sun saka mata ido wai sosai akan ba ta taimaka musu. Kuma ta ce ita ba ta samun wani isassun kuɗi har da za ta bayar. Ta ce har saɓani suke samu, har faɗa suke da ƙanwarta, suna ganin akan ba ta taimaka musu, shine take neman malam ba su shawara.
To na farko dai ba sharaɗi ba ne don kina auren wani sai kin ɗauki nauyin ɗan uwanki da danginki, ba sharaɗi ba ne. Kuskure ne mutane suke da shi da tunani mara kyau wanda yake ba na daidai ba gaskiya. Ba sharaɗi ba ne, baya kanki, ba dole ba ne dan kina auren mai hali, kina auren mai rufin asiri, kuma sai kin ɗauki nauyin da ɗawainiyar ƴan uwanki da danginki. Ihsani ne, wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ihsani kyautatawa ne. Ihsani ba dole ba ne. Ba yanda za a ihsani ya zama ihsani ya zama dole. Tunda kyautatawa ne, in kin samu dama kin kyautata musu, Allah ya sa albarka, kuma kyautata din Allah yana son masu kyautatawa. Idan baki samu dama ba, su ne suke ganin kina da shi, alhali ke kin san baki da shi ba komai, ki iya abin da zaki iya yi. Sauran fushi da bata rai da za su yi ta yi, wannan su je su yi ta yi, abin da za su iya yi kenan. Yawa, abin da za su iya yi kenan. Amma in kina da halin ki taimaka musu. Kyautatawa tana da kyau, Allahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa
Yanzu ina son ɗan yi ƙarin bayani a nan.
Okay.
Wato akwai wani tunani da nake so in cire wa mutane, malam. Mutane ya kamata mu ji tsoron Allah. Mutane ya kamata mu rinƙa yi wa kanmu adalci. Mutane ya kamata mu rinƙa kaya wa kanmu gaskiya. Idan mutum Allah ya rufa mai asiri, akwai abin da Allah ya wajabta masa na dole ya yi: zakka, ɗaukan nauyin iyayensa da kulawa da iyalinsa, da sauran abubuwa da shari'a ta yi prescribing cewa dole ne a kansa yi. Wannan shine abin da ya zama dole a kan shi. Yawanci ana samun gap, ana samun nisa idan Allah ya rufa wani ɗan uwa asiri a cikin dangi, ko ya samu wani ɗan aiki mai maiƙo, ko ya samu rufin asiri, ko yana kasuwanci, yana da 'yan uwa ko a ƙauye ko a birni, Allah dai ya ɗaga shi a cikinsu. Wato sai a ɗebo duka nauyin 'yan uwa da dangi duka a ɗora maka. Jama'a ku fahimci karatun nan na da bayani na. Ba daidai ba ne abin da 'yan uwa da dangi suke yi dan Allah ya rufa wa ɗaya asiri a ɗebo duk nauyi a ɗora masa. Idan yana da iko, yana da hali, wannan kuma mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, shi ya fi kowa sanin yana da wadata ko bai da wadata. In marowaci ne shi ya sani, in ma mai kyauta ne shi ya sani. Kuma ba mu ne za mu fassara shi mu ce wane marowaci ne, wane yana da kuɗi ko wane bai da kuɗi ba. Yanzu malam haka kawai malam kana zaune baka mallaki miliyan 10 ba, amma wallahi ana maka tunanin kana da miliyan 1000. Abin da ake kenan yanzu da ka samu aiki sai a ce wu ai a federal government yake, kai ka san albashinsa, ba mamaki albashinka ₦100,000 kake ɗauka, amma a ƙauyen ku an ce ai yanzu haka 500 yake ɗauka. Da haka sai a haɗa ka faɗa da dangi, an ƙara maka albashi, an manta kana zaune a birni, gidan hayanka nawa kake biya, ba irin gidan haya na ƙauye ba ne. Matar da ka aura, abincin da ake ci a birni ba irin wanda ake ci a ƙauye ba ne. An manta kuɗin man motar ka nawa kake biya.
Kuɗin haya nawa kake biya? Kuɗin makarantar 'ya'yanka nawa kake biya? Kuɗin tax na kaza nawa kake biya? Kuɗin larurar kaza nawa kake? Duk 'yan uwa da dangi da suke ƙauye ko suke nesa sun manta da wannan. Idan a ƙasar waje ma kake, duk an manta da wannan larurori. Kaddara kana ɗaukan miliyan kaza ɗin, amma kuma ai akwai inda kake kashe miliyoyin, ba wanda zai bincike wannan. Kawai abin da za su duba kuɗin da kake ɗauka ɗin nan shine. Sannan ba wannan kaɗai ba yanzu Abdullahi, kana zaune a birni ko kana zaune a maraya, kana da ɗan rufin asirinka, kana da wani ɗan uwanka shi kuma yana ƙauye, gaba ɗaya larurarsa sai ya ɗauko ya ɗora maka. Ga uwarka da ta haife ka ba kana mata, ga mahaifinka kana mishi, ga babbanka kana mishi. Shi wannan kawai saboda kun fito ɗaki ɗaya. Yanzu abin da yake faruwa malam, mutane yanzu a birni wasu suna ta dakatar da haihuwa, nan kake ta kawo mana fatawa ana cewa a zubar da ciki saboda wayan ya za a iya rayuwa mai daɗi. Ba a son a tara 'ya'ya a yi haihuwa saboda ana biyan kuɗin haya, ana hawa mota mai tsada, ana ɗinka kaya masu tsada, ana zuwa ƙasashen waje, ana kaza. Kai fa kana ta lallaɓa rayuwarka, yaya za ka yi ka lallaɓa rayuwa, yaranka su yi makaranta mai kyau, ka samu ɗan gurin zama da rufin asiri, ka ci abinci mai kyau, iyalinka ka ɗauki nauyinsu daidai gwargwado ba tare da ka tozarta a cikin abokanai kana bin bashi ba. Wai kawai kuma wani can wani yayanka kuma yana can ƙauye yana ta maka haihuwa, sai ta tara maka yaya, shi fa yana can fa. Ka ga mutum yana ƙauye malam bai da sana'ar kirki, ya ɗaure mata huɗu. In an yi magana ai akwai aikin, akwai yayansa, akwai ƙaninsa yana aiki a NNPC a Kaduna, akwai ɗan uwansa yana aiki a Abuja. Kai fa kana can kana zaune a Abuja ko kana Kano ko kana Abuja ko kana Kaduna, kai fa kana ta lallabawa, ka yi ka ƙara aure saboda situation na rayuwa, wataƙila haihuwar ma kana ta dabarun zamani saboda situation na rayuwa. To ga can kuma wani ƙanin ka shi kuma yana ta haifa maka yaya, da zarar an haihu sai a bugo ma a ce, sai uwarka sai ta ce maka to kai matar wani fa ta haihu, ka ba da gudunmawa. Idan yaro ya zo zai shiga firamare sai a ce maka to yanzu fa dan wane ya shiga, ya girma zai shiga firamare, kai za ka biya kuɗin makarantarsa. Idan ya zo zai ƙara aure sai ya ji gaban uwarsa sai ya faɗi, mama ni wallahi aure zan ƙara, a yau wani magana ya bani gudunmawa. Idan ya zo zai, kai fa baka ƙara auren ba, amma ƙaninka ko yayanka yana ƙauye yana can yana maka haihuwar da kai ba kai ka haife ta ba. Sai an yi magana a ce ai baka da tausayi, baka da jin kai. Wannan ba daidai ba ne, tunani ne na kuskure. Ya kamata mutane ku gyara gaskiya. Babu wani dalilin da mutum zai zo a karan kansa yana lallaba rayuwarsa, ya ci mai kyau daidai gwargwado, ya samu inda zai zauna da rufin asiri, ya biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta da rufin asiri, ya samu yadda zai ɗauke nauyin rayuwarsa. Kai kuma kai ɗan uwansa ne, ka ɗauki nauyinka gaba ɗaya ka ɗora masa. Ƙanwar mahaifiyarka kai ne, yayan babanka kai ne, ƙannanka kai ne, yayanka wanda yake talauci kai ne. Duk masifa duk akan salarinka ya ƙare. Ku gyara wannan tunani, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ku yi wa 'yan uwanku adalci kuma ku daina ɗora.